Littafin Bebin Alhaji kashi na uku. Haka bebin Alhaji ta tashi tana miƙa gaba ɗaya saboda yadda gaba ɗaya ilahirin jikinta ya ɗau gajiya. Ta gaji matuƙa gaya. Alhaji kuma ba bacci yake yi ba, idonsa biyu. Amma saboda tsabar iya salon iskanci irin nashi, yana gani ta tashi tana wani miƙa tana banƙaro ƙirjinta. Sai wani faman lumshe idonsa yake a hankali yana lumshewa yana buɗewa saboda yadda ya ga bebin nasa ta cika dam, ƙirjinta ya cika, tana wani turo shi tana miƙa. Wani ƙara burge shi take a cikin birnin zuciyarsa. A lokacin ji yayi ina ma ina ma ya ƙara turmushe ta saboda shi kaɗai ya san irin daɗin da yake ji idan yana ganin wannan ƙirjin nata tana miƙar da shi. A hankali Alhaji ya ɗan buɗe kyawawan idanuwansa suna sauka a kan bebin nasa. Ya ce, "Kai bebi na, irin wannan dangwaliyon haka gaskiya wannan shiga haƙƙin mutum ne wallahi." Ta ce, "Alhaji, me ya faru kuma?" "A'a bebi na, gaskiya kar ki ma saye, ke kin san abin da kika yi." "A'a Alhaji na, me na yi, me ya faru? Ka san bana so na ɓata maka rai saboda ina matuƙar ji da kai." "A'a, in dai haka ne, ai bai kamata a ce ki tashi a kan gadon nan kina miƙa a kaina ba. Ke kin san dole ne zan shiga wani hali, wani yanayi hakan nan." Ta ce, "Alhaji, don Allah me ya faru?" "Wani kan bebi na, kina ganin wai kamar ban gane abin da kike nufi ba ne? Wallahi ni gaskiya ban fahimce ka ba. Don Allah yi min gwari-gwari." "Shikenan, in ma kin shina zan faɗa miki. Kar ki manta kin tashi a kan gadon nan bayan kin san cewa kina ƙirjina ne. Sannan kin ɗaga ni kin tashi kuma kina miƙa, kuma sannan kin san ba komai a jikinki in ban da wannan ɗan yare-yaren abu madaran nonon ɗin. Kuma kin san da shi da babu duka ɗaya ne. Sannan babu kaya a jikinki, iya fanti ne kawai a jikinki. Amma kin tashi kina miƙa a kaina. Ke kin san dole ne na ɗan shiga wani yanayi. Dole ne in ji wani abu ya tsikare ni." "Wai kai Alhaji, wallahi kai ka cika jaraba wallahi. Ni kama wallahi gaba ɗaya ma ban kawo haka ba." "To daman ina ko za ki kawo bayan kina ta min dangwaliyo?" "Shikenan, shikenan na ji. Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka haƙuri. Ni wallahi ban san hakan da na yin ma zai jawo wani abu ba. Wallahi tallahi ni da ba zan yi ba." "Ok, haka ma ki ce? Ke kin san kina da ƙira, sannan kina da diri, sannan ga na shanunki nan sun cika dam-dam, ga uku wato ɗuwayenki kenan. Ke kin shina ba wani ɗa namiji cikakken jarumin namiji da zai kalle ki bai ji fen ɗin shi ta harba bal ba. Yanzu haka fen ɗina tana ta faman dukan iska saboda abubuwa sun abun nan." "To shi kenan na ji, Allah ya baka haƙuri." Baby zuwa ta za ta haye sa ta sauka a kan gadon ɗin. Bata ankara ba kawai ta ji wani wawan cafkan da bebin nata wato Alhajin kenan ya kawo mata, ya riƙe ta gamgam ya matse ta a jikin shi. Ya kwantar da ita a ƙirjinsa ya matse ta. Ta ce, "Wayyo Allah Alhaji, haba bebi na, me ya faru ne? Alhaji ni ka sake ni, gaskiya ka sake ni Alhaji, ni wallahi ba abun da zan ƙara maka a yanzu." "Haba bebi na, ke kin san ai dole zan ji wani abu ko ba haka ba? Kin zo ta kaina kina faman yin wani miƙa. Ke kin san dole in ji wani abu. To ai ni ba da kai nake yi ba. Kuma na ce maka ai dan sauka a kan gadon ne kuma na kalla ka wani riƙo ne. Eh, dole ne ai ya sa zan riƙo kin ai baby na saboda ke ce kika nemi hakan. In ba neman haka ba ta yaya za a yi ki zo da ɗaki haye ni kuma ido na biyu, kuma ke kin san ina cikin wani hali." "Kai Alhaji, wallahi Alhaji ka fiye jaraba, ba haka ba ne." Ai ba ta yi aune ba sai ji ta yi kawai ya ɗan zare wannan ɗan ƙaramin breast ɗin da ta tare abun nata da shi. Kawai ji ta yi kawai ya juya da ita kan gadon ya danne ta. Daman already shi babu kaya a jikinsa. Iya boxer ne kawai a jikinsa. Ya ci gaba da faman lasan wuyanta yana kissing nata ta ko'ina.
A take ya fara fidda ta a cikin hayyacinta. Ita kanta bata san a wani duniya take ciki ba, saboda yadda yake mata wani sabon romantic wanda ita kanta bata san ta ina ya koyo shi ba. Sannan kuma a duk zaman shi da ita tsawon watanni bata taɓa jin ya mata makamancin irin wannan romantic ɗin ba. Shi kaɗai ya san menene manufansa a kanta. Ita kuma bebin nasa baki dai ya ƙi mutuwa. "Ba na so Alhaji, Alhaji ba na so, Alhaji ka bari, ba na so." Iya abin da kawai take iya faɗa masa kenan. Amma shi kuma ina, abin da yake gabansa kaɗai yake yi, don gaba ɗaya ya hana ta sakaf. Sai da ya gamsar da kansa sosai yadda yake da buƙata, ya samu nutsuwa yadda yake so. Amma fa bebin nasa fa ta ji jiki saboda abubuwa sun ci tura, don har ya zamana ma kowanne sai da ya kwanta a gefe na tsawon lokuta. Kowanne yana mai da ajiyan zuciya da kuma numfashi sama-sama, saboda kowanne ya gaji, kowanne ya shiga ƙoramar jin daɗi, sannan kuma kowanne ya gaji da abin da ɗan uwansa yake yi masa, saboda yanayin yadda Alhaji ya sarrafa ta babu kama ƙafan yaro. Alhaji ya ƙoshi sosai saboda ya biya ma kansa buƙatan da yake so a wajen bebin nasa. Tun tana jin haushi har ta haƙura ta daina jin haushi, kawai ta dinga ba sa haɗin kai a lokacin da suke haɗuwan kenan. Wannan abun ne yake dawo mata sabo a idonta, sai tana gani kamar yanzu ma Alhaji ɗin yake amfani da ita. Shi kuma already Alhaji ya riga ya faɗa kogin jin daɗi har ya fita. A wannan kwancen da yake yi ma shi kaɗai ya san irin daɗin da yake ji. Wato yarinyar nan duk sanda aka ce ta bar cikin rayuwata, ban san ya zan yi ba, ban san a ina zan sa kaina ba. Da wannan tunanin ne Alhaji ta kaɗe masa tunanin ta cewa, "Alhaji, ka kyauta, ka yi abin da kake so, ko ba haka ba? Amma babu damuwa, ni ma ka sa a ranka cewa na rantse da Allah, na rantse da Allah, kamar yadda ka baƙanta mini, ni ma wallahi Alhaji sai na baƙanta maka, saboda ba abun da zai sa kai ma ban yi maka abun da zaka ji haushi ba. Wannan ajiye yake, kar ma ka sa a ranka cewa wai na haƙura ba zan yi maka abun da kai min ba." Alhaji a daddafe hankalin shi da nutsuwansa suka dawo. Ya tashi ya faɗa toilet ya je ya yi wanka. Ya zo ita ma ya zo dai ɗaga ta akan ta yi wanka, ta ce, "Malam, bana so, ka sake ni, babu ruwanka da ni, ka je ka yi abun da za ka yi." Alhaji shi ma ya ɗan hau dokin zuciya ya fita abunsa ba tare da ya sallame ta ba. Haka nan bebin nasa ta ci gaba da kwanciyanta a wajen ɗin. Ta ɗauki tsawon awa guda da wasu 'yan mintoci tana kwanciya a gun ɗin. Kafin nan bacci ya ɗauke ta. Tana farkawa kuwa misalin ƙarfe 1:30 ta farka. Ta ji a lokacin jikinta ya yi ƙwari, ta faɗa toilet ta yi wanka, ta zo ta yi sallah. Sannan ita ma ta canja kayanta, ta fito ta kalle motanta inda aka ajiye mata. Shiga ta yi ta fita abunta saboda tana buƙatar zagaye gari. Wannan kenan. Wane ne Baby? Wane ne Baby? Asalin Baby 'yar ƙauye ce, ba wai 'yar gari ba ce, 'yar ƙauye ne. Tana ƙauyen Ɗan Almajiri, a nan ƙauyensu yake. Sannan kuma mahaifiyarta da mahaifinta sun rasu. Tana wajen kishiyan uwarta ne. Ita kuma kishiyan uwarta banda gana mata azaba ba abin da take yi. Su biyu ne a wajen kishiyan uwar tata. Akwai asalin 'yar kishiyan ɗin, wato Binta, Fatima kenan, Binta. Sannan ita kuma Baby sunanta Asiya, amma an fi kiranta da Baby. Wannan shine tun mahaifin Baby yana raye take gana mata azaba, har zuwa ya bar duniya tana gana mata azaba. Sannan kuma abun da ya yi silan shigowan Baby birni tana neman taimako shine ita mahaifiyar Binta ta sa ta a gaba, mai suna Inna kenan. Ta sa ta a gaba da masifa, yau na gobe daban, na jibi daban. Sannan haka zalika ba ta ba ta abinci. Sai ta wuni da iya karyawa kawai har dare. Sannan ta ba ta ɗan abinci loma biyu zuwa uku, tsanani kenan loma biyar. Ta ce ta sha ruwa, ta ji abin da ta samu. Da wannan azaban take mata ɗin, gashi tana zuwa makaranta, tana da ƙoƙari, amma haka ta cire ta a makarantar ɗin, ta daina zuwa makaranta.
Kullum sai talle, kullum sai talle, in ban da talle babu aikin da take yi. Ita kuma Baby ta kalla wahala ya yi wahala, ta rasa ya za ta yi, kawai shine ta yanke shawarar cewa gara in ta samu dama kawai ta gudu. Abin da kuma ya ƙara ƙarfin guduwan Baby daga ƙauyen ɗan almajiri shine inna, wato kishiyan uwarta kenan, akwai wani yaron mai gari wanda shi babu abin da yake da buƙata a wajen Baby kawai illa shine ya yi mata fyaɗe. Wannan iya shine abin da yake da buƙata a wajenta. Don ta ce ita bata damu akan lalle wai sai ya mata fyaɗe ba, idan ya amince cewa zai aure ta to ta yarda da cewa ya aure ta, in ji ita Bebin kenan. Shi kuma ya ce gaskiya bata kai macen da zai iya auren ta ba, gara kawai ta bashi haɗin kai domin ya yi abin da yake so ya yi da ita. Ya buga ya rawa akan ta bashi haɗin kai ta ƙi. Wannan dalilin ne ya saka da daddare inna, kishiyan uwar Baby kenan, ta je wajen ɗan mai gari suka shirya, mai suna Sultan kenan, suka shirya akan cewa da daddare idan dare ya irin ƙarfe 12 nan ya ɗauko yaransa su zo gidansu domin a sace ta, ya kai ta can bayan gari je ya yi duk abin da yake so ya yi da ita. Ita Baby bata gama sani da wannan duk abin da ake tsarawan ba. Cikin dare kawai tana kwance da 'yar uwarta Binta, don ma ɗakin su ɗaya suke kwanciya da Binta, amma Binta na kan gado ita kuma Baby tana ƙasa a kwance a kan tabarma. Sai ji ta yi kamar ana taɓa ta, amma bata damu ba saboda ta san cewa a ɗakin ɗin babu kowa daga ita sai Binta kawai. Ɗaukanta aka yi a hankali a hankali aka sa ta a bayan wuya. Ana fitowa da ita kuwa ta buɗe idonta ta sa ihu kenan, wani yaron Sultan ya kulle mata baki. Ta gama ihun duniyan nan amma ina ihun ɗin baya fita. Da wannan daman suka yi amfani suka kai ta can bayan gari inda suke so. Ita kuma uwar tafiyan ɗin tana nan a ɗakin tana jin duk abin da ke faruwa, amma saboda da shirinta aka shigo yin wannan aikin ɗin ko buɗe ƙofa bata yi ba bare ta ce musu kanzil. Da haka suka tafi da ita bayan gari, suka ajiye ta a wani ɗaki inda Sultan yake ɗan morewansa da yaran mutane. Ya buɗe mata fiska ya ce, "Baby, kin gane ni kuwa?" Ta ce, "Haba Sultan, me na yi maka da ka min wannan aika-aikan ɗin? Ka ɗauko ni a gidanmu a ɗaki ina kwance, ka kawo ni nan, menene za ka yi mini? Me laifina? Ina da matsala ne? Ina da matsala ce ni da kai? Na ce in ka amince za ka aure ni, zan aure ka, ni ma ina son ka. Me ya laifina a ciki? Kai kuma ka ce ba za ka aure ni ba sai dai ka yi amfani da ni ta wajen fasikanci. Idan kai haka me riban ka?" Wani dariya mugunta ya bushe da shi, ha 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 ha, yarinya kenan. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu na gaba. Na gode.